Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Badakala kashi na huɗu. Misalin 12:20 direba ya ɗauko yara daga Ecole. Zuwan su yayi daidai da zuwan Ammar, dan 12 yake saukowa, wani lokaci kuma yakan koma ƙarfe 4 ya ga wasu, wani lokaci kuma sai 8 na dare. Yana fitowa daga mota yaran suka dinga gaishe shi, da ido ya bi kowanne yana kallo har suka shige ciki. Juyawa yayi yana karkaɗa makullin shi ya nufi nasu ɓangaren. 12:50 motoci uku suka tsaya ƙofar gidan, biyu daga cikin motocin na sojoji ne, sai wacce ke tsakiya ita ce babbar ƙirar Prado. Da sauri sojan da ke tuƙa motar ya fito tare da zuro hannu ya buɗe mazaunin baya. Colonel Hussein ne ya fito da ƙarfin shi, yana fitowa sojojin suka ƙame suna sara mishi. Sai da ya kalle su ya sara musu sai suka saki nasa hannu, shi kuma ya wuce ciki tare da rakiyar sojoji biyu. Sai da ya kai ƙofar shiga falo suka tsaya, shi kuma ya juyo ya kalle su ya ce, "Dukan ku za ku iya tafiya, amma Sajan Idris zai iya tsayawa." Yana faɗa ya wuce, suka bi shi da "Okay chief." Duk wanda ya shiga wanka yake farawa da shi, ga mai buƙata kuma ya nemi abinci ya ci sannan ya kwanta ya huta. Amma Colonel bayan sun dawo daga masallacin Juma'a tare da Ammar, bayan gidan suka nufa inda ke da fili da tarin shukoki da kuma kayan motsa jiki. Barkatai suka fara abin da suka saba in dai suna tare. Haka ya zage ya dinga koya mishi horon soja, wai saboda kare kai kuma tunda yana son abin. Akalla sun ɗauki awa ɗaya kafin suka haɗa gumi, kowa ya shiga don yin wani wanka. Bayan Colonel ya shiga ya yi wanka ya fito ya canza kaya zai fita, Hajiya Zainabu ta ce, "Yallaɓai, ina son magana da kai fa." Dawowa ya zauna bakin gadon yana kallon ta ya ce, "Mhm." Duk da bata haɗa ido da shi ba, amma gabanta faɗuwa yake. Haka ta daure ta ce, "Dama ina so na ji ko yaushe ne hutunka zai ƙare?" Fuskar na ba fara'a ya ce, "Tun yaushe nake garin nan, ba kya lissafi ne?" Cikin rarraba ido ta ce, "Ba haka ba ne, don na ga yanayin aikin naku ana iya kiran kuma ko wa'adin bai cika ba." Tsira mata ido ya ce, "Me kike so ki faɗa?" "Kawai zaman gidan nan ne ya gundure ni, ina buƙatar wani abu da zai riƙa ɗebe min kewa. Tunda na ga ita Sa'ada tana zuwa aiki kuma ba fin mu ta yi ba, karatu ne kawai ba mu yi ba." Wani kallo ya sake mata kamar zai haɗe ta kafin ya miƙe ya ce, "Alhamdulillah da Allah ya sa da mai hankali nake magana ba mahaukaciya ba. Ashe kin san sai wanda ya yi karatu ne zai iya shiryawa ya ce zai tafi wajen aiki." A taƙaice ta ce, "Kai ma ci mana mutunci za ka yi?" "Kin ga Zainabu, matsala ta da ke tsegumi kuma rashin wayewarki ne ya haddasa miki haka, shi yasa na so tun farko ki shiga koda makarantar yaƙi da jahilci ce, amma kika ƙi. Ga Jibril nan kina ganin aikin su kenan kullum, idan kin so ko shi zai iya yi miki hanyar samun hasken ƙwaƙwalwa." Kallon shi ta da takaicin abin da yake faɗa mata ta ce, "Dan bana da ilimi shi yasa dama baka iya zuwa ko ina da ni? To ai sai ka ɗauki karuwan naka ka dinga yawo da su tunda sun fi ni." Ɗan cije leɓen shi yayi yana kallon ta ya ce, "Ni ke faɗawa ina da karuwar Zainabu?" A yanda yake kallon ta san tsaf zai mare ta dan ba baƙon abu ba ne a wurin su. Duk da baka shaidar mutum, amma a zahirance za ta iya cewa mijinta baya shan giya ko neman mata, duk da kasancewar shi soja. Duk inda yake ya ji shaiɗan na neman kai shi ga aikata zina, haka zai biyo jirgi ya zo wajenta, don har doguwar tafiya ya taɓa yi ya zo kuma ko awa bai yi ba ya koma. Matsalar shi ɗaya saurin hushi da marin fuska ko harbi da ƙafa idan ta mishi nisa. Shi ma kuma ya faɗa mata ta dinga kiyayewa, tana sanin me za ta faɗa mishi saboda yana da zuciya tun fil azal. Dama ba wai dan yana soja ba, amma inda aka samu matsalar Zainabu irin matan nan ne masu tsegumi da ganin an musu ba daidai ba. Dama dama Hajiya na gyara musu zama. Amma in zai shekara baya gari ya samu hutun wata 3 ya zo sai ta ce ga abin da aka yi, kuma idan ka duba sai ka ga ƙorafi ne kawai na banza da wofi. Gashi matsayin wasu yana tsone mata ido, musamman Sa'ada, ta mayar da ita kamar kishiyarta, duk wani motsinta akan idonta. Sanin halin shi yasa ta kawar da kai gefe tana gunguni tana faɗin, "To ƙarya na faɗa? Matan ne baka kul." Bata gama faɗa ba ta ji saukar yatsu biyar a fuskarta. Ɗago fuskarta yayi cikin ɗaga murya ya ce, "Kalle nan ki faɗi duk abin da ke ranki, ke har ni zaki mayar da ɗan iska? Dan kin ga na zauna tare da ku har na wata 2 shine zaki ɗauke ni wani mahaukaci? To yanzu zan bar miki garin, sai ki ɗauki tsiyar da kike ɗauka idan bana nan, aikin banza." Ya faɗa yana barin ɗakin. Tana ganin fitar shi ta ɗago ta ce, "To ka tafi mana sai me? Idan baka nan ɓacin raina yana raguwa ne da kaso 40 cikin 100. Kai ka ƙunsa min baƙin ciki, mahaifiyarka ta ƙunsa min. Mun zama kamar bayi a gida duk saboda ba mu yi karatu ba." Ko da su Hamna suka dawo aka faɗa musu abbansu ya tafi, ba su yi mamaki ba, don haka ba su.
Damu ba, sai ma shirya fita da suka yi da yamma don su siyo ankon su suma. Baccin rana suka yi, ko da suka tashi la'asar ta yi, sai suka shirya cikin dogayen riguna baƙaƙe iri ɗaya. Komai na jikinsu kala ɗaya suka saka, ta yanda ba za ka iya tantancewa cikin sauri ina Hamna da ba ko Amna. Tun a ɗaki suka fara rigima motan wa za a hau. Na Hamna ta ce ai da nata aka tafi ekwal, Amna kuma ta ce jiya da nata ai aka tafi. Ƙarshe dai da na Amna aka tafi, don dukansu ba su damu da matsayinsu ba ko na mahaifinsu, shi yasa ko direba ba su damu a ɗaukar musu ba bare a siya musu mota. Tun a falo suke jiyo hayaniya a farfajiyar gidan, can suka sami yara da iyayen ana ta hira, sai dai babu Hajiya Babba. Sai da suka dawo ɗakinta da sallama amma ba a amsa ba. Wata sallamar suka sake yi, Hajiya da ke zaune ta ce, "Ku shigo mana." Shiga suka yi, duk jikinsu yayi sanyi don kar ta hana su fitar. Hamna ce ta ce, "Hajiya, barka da yamma." Kallon su kawai ta yi bata amsa ba, don haka Hamna ta ce, "Hajiya, dama dama me?" Ta katse ta ɗora ta da fita. "Fita za ku yi ko? To ku tashi ku tafi, amma ke Hamna ki sani na bar ki ne saboda na gan ku tare da Amna, dan na lura duk shegen bakin halin uwarki ne kika ɗauko na rashin son zama wuri ɗaya. Shiru suka yi har sai da ta ce, "Ni ku tashi ku bani wuri, saura kuma idan kun tafi kar ku dawo sai an aika neman ku." Miƙewa suka yi, sai Amna da ta ce, "Mun gode Hajiya, insha Allahu ma ba za mu jima ba za mu dawo." Suna fitowa Hamna ta yaye kallabinta ta zubo da manyan kitsonta na gashin doki har gadon baya tare da faɗin, "Shikenan dan uwarmu ba ta gidan sai ki ɗauki karan tsana ki ɗora mana, daɗin ta dai ba mu muka kashe musu auren ba." Suna fitowa farfajiyar suka kalli matan suka ce, "Su tanti anti, sai mun dawo." Hamna ce ta tuƙa, mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fita. A ƙofar gidan suka samu Colonel da Ammar zaune kan kujera. Hira ce suke amma babu mai annuri a fuskar shi. Dama kana ganin Ammar na hira ne da mutum biyu a duk faɗin gidan, ko dai Colonel ko kuma Gambo. Da kaga dariya ko murmushin shi to Gambo ne. Tsayawa ta yi ta ce, "Kawu, ana hutawa, ina za ku je kuma da yammar nan?" Ya jefo masu tambayar. Cikin turo baki ta ce, "Kawu, za mu je 'yar kasuwa ne, amma yanzu za mu dawo." Kunna motar ta ce, "To don Allah ku kula da kanku. Sannan kar ku yarda magariba ta muku a waje." "To kawu," ta faɗa tana murɗe motar. Kallon Ammar ta yi ta ce, "Boss, ba ko magana?" Sai lokacin ya ɗago idon shi ya sauke a kanta, amma tuni har ta ja motar da ƙarfi tana mishi dariya. Dariya Colonel ya ce, "Sai ka nuna mata kai boss ɗin ne, ko za ku kwashe lafiya da ita." Ƙala bai ce ba, shi dai dan yana so ne ya lissafa duk iskancin da ta masa ta yanda idan ya damƙe ta za ta gane shayi ruwa ne. Inda shi kuma Colonel yake mamakin yadda Gambo ya bar yaran shi sakaka a gari haka, ba za ka taɓa cewa wasu 'ya'yan manya ba ne. Sa'a ɗaya ma yaran su kansu ba su damu ba, harkar gabansu suke. Tashi Colonel ya yi ya shiga cikin gidan yana jin shi sakayau, don dama sai mutum ya zo hutu ne yake samun 'yanci da sakewa. Ya shiga ne da niyyar yin wanka ya kuma haɗa kayan shi don ya yi niyya sai ya bar garin ko Zainabu ta ji daɗi. Ya shiga ɗaki kenan ya aje wayar zai shiga ban ɗaki sai wayar ta fara ruri. Dawowa ya yana kallon mai kiran, don ɗan uwan shi ne wanda yake da tabbacin yana garin nan, wato abban su Ammar. Abban su Amar. To me yasa yake kiran shi? Tabbas ba lafiya ba. Zuciyar shi ta gaya mashi. Ɗauka ya ɗora a kunne. Daga ɓangaren Lieutenant yake cewa. Lieutenant ne ya ce, "Ɗan uwa, kaga na kira ka ko? Dama yanzu na samu wayar Aisata, babbar ɗiyar Fatime ƙanwar Hajiya, take faɗa min Allah ya yi wa Hajiya mahaifiyarsu rasuwa." Takawa Colonel ya yi gaba yana faɗin, "Subhanallah, Hajiya kuma yaushe? Dama ba ta da lafiya ne?" Wani ɗan murmushi Lieutenant ya ce, "Haba ɗan uwa, mutuwa ai ba sai ba a lafiya ba take zuwa. Dan ni ma da na tambaya Aisata ta faɗa min yau da safe ma har unguwa Hajiyar ta fita, kawai dai lokaci ne yayi." Ikon Allah, kaga wata mutuwa bagatatan. Yanzu to ya za mu sanar da Hajiya? Shi yasa na kira ka ɗan uwa, dan kai ne soja, wataƙila ka fi ni sanin dabarun kwantar da hankali. Yanda ya ƙarasar da maganar cikin zolaya ya sa Colonel cewa, Ba fa na son iskanci. Ka ɗauka a sojan rarrashin mata da soyayya ake koya mana ne? Ai wannan aikin ko Ammar ba zan sa shi ya faɗa mata ba. Dariya Lieutenant ya yi ya miƙe daga kan teburin shi wanda ke cike da tarin takardu da tarkace. Ya ce, "To ni dai na faɗa maka, ka san yadda za ka yi kar ka ɗaga mana hankalin uwa. Yanzu haka ga nan tafe zuwa gidan zan canza kaya don ina so na samu bizar Hajiya, don sun ce ƙarfe 4:30 za a rufe ta."
Da sauri Colonel ya kalli agogon da ke ɗakin ya ce, "Ito kuma kaga fa da sauran minti 30 da wani abu. Kana ganin za mu iya isa gidan Ramji nan da wannan lokacin?" "Sosai ma, kai dai kawai ku yi harama, duk wanda ya san zai je ya kimtsa da wuri mu ɗauki hanya. Zan kira Labaran na faɗa mishi, shi ma na san zai je." "Shikenan." Yana faɗa ya kashe wayar ya shiga neman wata lambar. Ana ɗauka ya bayar da umarnin motocin ɗazu su dawo, zai fita shi da iyalin shi. Yana gamawa ya shiga wanka, cikin ƙanƙanin lokaci ya fito ya shirya cikin blue ɗin shadda, amma kan shi ba hula. Wayar shi ya figa ya fito ya nufi ɗakin Alhaji. Wani ba wani ɓata lokaci ya faɗa mishi abin da ke faruwa tare da cewa su fito yanzu za su ɗauki hanya. Lieutenant ma na shigowa wanka ya zarce kai tsaye ya shirya da gaggawa. Alhaji da kanshi ne ya samu Hajiya a ɗaki ya ce ta saka gyalenta za su fita. Ta yi tambayar ina amma bai bata amsa ba. Da haka ta fara gungunu tana saka tsadaddan gyalenta, ta ɗauki takalmi masu shegen kyau da jakar ta saka waya a hannu, sai hankicif a hannu na goge ƙura da datti. Haka ta fito cikin takon izza da ƙasaita suka nufi ƙofa. A farfajiyar gidan suka samu mata da yara. Lieutenant ne ya kalli matan ya ce, "Mu za mu tafi gidan Ramji, sai Allah ya mana dawowa. Akwai yiwuwar mu kwana a can, don haka ku kula da gidan da yaran." Zainabu ce ta kalli mijinta ce, "Wani abun ne ya faru, yallaɓai?" Ɗan juyawa ya kalli Hajiya da sai wani yamutsa fuska take, ya kuma kalle ta ya ce, "Ba komai. Za mu kira ku idan mun isa can, kuma gobe zan turo a ɗauke ku." Muryar Hajiya ce ta katse shi ta ce, "Wai me ya faru a gidan Rumjin? Ko dai wani abu ya samu Fatima ne?" Lieutenant ne ya ce, "Ba komai Hajiya, idan mun je sai mu ji me ke faruwa." Cikin haɗa fuska ta ce, "Ku tabbatar ba wahalar banza za ku sani na yi ba, dan na tsani na kwashi jiki na je ƙazamin guri kuma ba da wani dalili ba." Kafin wani ya ce wani abu, Labaran ya shigo a hargitse da sallama kamar wanda ya gudu ya ce, "Wai har kun shirya? To yanzu za mu iya tafiya kenan." Cikin tafiya kamar ta saurayin doki Ammar ya shigo saboda kawu Labaran ya faɗa mashi komai. Lieutenant ne ya kalli Ammar fuska ba walwala ya ce, "Ka kira sauran 'yan uwanka ku same mu a can, ba wai kowa ya yi tafiyar shi ba nake nufi. Ku tabbatar kanku a haɗe kuka tafi. Kai kuma ka wuce ka canza wannan kayan na jikinka. Kar wanda ya kuskura ya zo mana da shigar Turawa a wurin jama'a." Kamar wanda ciwon kai ya dame shi haka ya juya ya nufi ɓangaren su. Ko magana babu. Su kuma suna jin tsayuwar motar motoci suka fito. Kwanar da kanshi ya buɗe wasu Alhaji suka shiga motar shi mazaunin baya. Shi kuma wani soja ya buɗe mishi ya zauna gaba. Motar soja ce gaba, sai ta Kwanar, sai kuma wata motar ta soja a baya, sai motar Labaran wacce lieutenant ke ciki suka ɗauki hanya. Tunda suka samu titi suka buɗe wuta ake gudu sosai saboda suna so su isa da wuri. A lokacin ne Alhaji ya kalli Hajiya ya fara da bata haƙuri da kuma tausarta kan haka Allah ya so na ya faɗa mata ƙanwar ta ce ta rasu. Dafa ƙirji ta ce, "Fatime ta rasu?" Kallon titi ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatime, lokaci yayi, shikenan yar uwata ta tafi ta bar ni." Jimami ta dinga yi amma dai babu kuka ko alamun razana a tare da ita. Da haka kuma cikin ikon Allah sai ga su gidan Ramji cikin minti 27. Ko da suka iso ana ta shirye-shiryen kawar da ita. Nan Hajiya ta shiga cikin mazan kuma suka shigar da motocinsu cikin layin masu rakiyar ta gidanta na gaskiya. Waje Hajiya ta shiga gidan bata gaisa da kowa da ke waje ba. Ta yi cikin ɗaki cikin jagorar autar mariganya. Duk da kana ganin ta zaka san ta sha kuka. Tana shiga ɗakin ganin mutane ga zahi yasa ta wani haɗa fuska ta sa jelar gyalenta ta fara firfita. Autar Fatiman ce ta ce, "Hajiya, ku shigo nan ciki." Bayan ta bi har suka shiga ɗakin mariganya, kan gado ta zauna inda autar ta juyo mata da fankar da ke aiki. Juyawa ta za ta fita, Hajiya ta ce, "Sayyada." Juyowa ta yi ta amsa da "Na'am Hajiya." Cikin gatsine fuska ta ce, "Ki buɗe min tagar nan." Ta faɗa tana nuna mata tagar da ke gefe da yatsa. Da sauri ta buɗe mata sannan ta juya ta fita. Kafin ta shigo kuma mutanen da suka shigo gaishe da Hajiya da yi mata ta'aziyya ba su da adadi. Duk da ita bata kula su ba, amma da yake a dangin kaf babu wanda Allah ya hore ma abin duniya da matsayi da iko kamar ita, shi yasa suke girmama ta su ma a dolen su. Har yaran mariganya su ne da kansu suka shigo aka yi wa juna jaje. Su ma mazan suna dawowa daga bisa suka shigo aka ƙara jajantawa da bawa juna haƙuri. Sai da mutanen suka tsagaita Saida ta shigo da karaf jug mai kyau da kofi ta zuba Hajiya gumbar da aka haɗa mai sanyi. Tana miƙa mata ta girgiza kai ta ce, "Bana sha." Duk da ba gari ɗaya suke ba, amma Sayyida ta san ta farin sani, don haka bata damu ba. Ta juya za ta fita da shi sai kuma ta ce, "Kin ga Idan kin fita. Sai kuma ta kalli wayarta ta ce, "Je ki ma ya isa." Fita ta yi, inda ita kuma ta ɗauki wayarta ta danna kunar waya da ke zaune ƙofar gida. Yana ganin lambar Hajiya sai da gaban shi ya faɗi saboda tunanin abin da za ta ce masa yayi. Cikin sauri ya ɗauka ya aza saman kunne tare da faɗin, "Assalamu alaikum Hajiya." Cike da iko da nuna isa. Ita ce gaba da shi ta ce, "Ruwa mai sanyi da lemon da ka san ina sha nake so, ba kuma wani nake buƙatar ka aika ba, kai da kanka zaka je ka samu sannan ka kawo min, ina ɗakin Fatime." Tana gama faɗa ta katse kiran. Ɗauke wayar yayi a kunne ya kalli lieutenant da ke kusan shi. Mutane na ta kallon sa abin burgewa saboda ganin su iri ɗaya sak. Yunƙurawa yayi zai tashi, lieutenant ya ce, "Ina zuwa kuma, lafiya dai ko?" Cikin raɗa ya ce mishi, "Zan je aikin Hajiya, yanzu zan dawo." Kallon shi da kyau ya ce, "Amma ga yaranka nan, ka ba su mana." Haɗa fuska ya sake ya wuce bai kula shi ba. Yaran shi da ke gefe suna ganin haka suka matso suna sara mashi, ko kula su bai yi ba. Ya saka takalmi zai fara tafiya, ya ji suna take masa baya. Juyowa ya yi rai ɓace ya ce, "Me kuma na bina? Ku jira ni na dawo to. Wannan ba aikin janar ba ne ko aikin ƙasa zan je yi, uwata ce ta aike ni, ko dole sai kun ga me zan je yi?" Yana faɗa ya wuce kamar zai tashi sama, musamman abinka ga tafiyar mai ƙarfi. Su kam da bayar da haƙuri suka bi bayan shi suna jinjina girma girma ne, duk girmanka da tsiyarka uwa ko uba ko mata sai su juya ka. Kai idan ma ka zama lusari har 'ya'yan da suka haifa sai su juya ka yanda suke so. Da ƙyar ya isa shagon da ya samu duk abin da take so da kuma ya san cewa tana son yiwa sosai, sai kawai ya siyo ita ma, don ƙaramin aikin ta ne sai ya kawo ta ce kuma tana son ta. Haka Colonel ya kinkimo baƙar ledar shi a hannu ya taho da ita, saboda kuma sanin kan aiki. Ya sa ɗaya daga cikin yaran shi suna ganin shi ya saurin miƙewa zai nufi wajen shi. Wasu jajayen idanu Colonel ya zaro mishi, hakan ya sa ya ƙame guri guda. Cikin gidan ya haura ya shiga ya wuce ɗakin, yana zuwa ya same ta zaune ita kaɗai a ɗaki kamar mayya. Ita ba za ta iya shiga mutane ba saboda ƙyanƙyamin su take, tana ganin ta wuce ajin su. Durƙusa yayi akan tafukan ƙafafun shi ya fara buɗe ledar ya ce, "Hajiya, ruwan nan ba ruwan zan baku." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Mm." Buɗawa ya buɗe murfin roba ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta sa abin goge-gogen nan na hannunta ta goge bakin roba sannan ta sha. Gefe ya ajiye mata sauran ya ce, "Ga sauran nan Hajiya, ko za ku buƙata." Wani kallo ta masa ta ce, "Hussein, yanzu da yawa ka siyo saboda kar an jima na ce ina so ka sake wahala. Tafiyar ce kake jin wahalar ta komi?" Ƙasa yayi da kanshi ya ce, "Ba ko ɗaya Hajiya, na dai siyo ne ko za ku iya buƙatar su a kowane lokaci." Cikin ɓacin rai ta ce, "To ba na so Hussein, ka ɗauka ka fitar min da su yanzun nan, idan buƙatar ta tashi zan sake neman ka." Ɗaukar ledar ya ce, "Shikenan Hajiya, Allah ya huci zuciyarki." Har ya kusa kaiwa ƙofa ta ce, "Ka bar lemu ɗaya." A hankali ya buɗe ledar ya fito da kwalin lemu ya sunkuya ya ajiye mata ƙasa gefenta. Yana dawowa suka haɗa ido, ta mishi wani kallo ta ce, "Cewa na yi fa ka bani shine zaka aje ƙasa?" "Ya haƙuri," ya faɗa yana sake ɗauka ya bata ga hannun, amma sai cewa ta yi, "Aje kawai zan ɗauka." Ajiyewa ya juya ya fita yana addu'a a ran shi Allah ya ƙara masa haƙurin zama da mahaifiyar tasu, don iyaye irin mahaifiyarsu wuyar sha'ani ne da su ba kaɗan ba. Lieutenant ne ya kira Gambo ya sanar da shi, nan fa aka bi duk 'ya'yan marigayiya ana bashi yana masu ta'aziyya, kafin daga bisani ya sake cewa a miƙa ta'aziyyar shi ga kowa da ke wuri don ba lallai ya samu lokaci ya zo ba tunda ya riga da ya bar garin. Bayan tafiyarsu, Amar na shiga ɗaki ya fara tunanin wanda ma zai fara kira a cikin su uku. Tunda Jibril shi baya garin, wataƙila zuwa gobe ya je idan ya dawo. Ba komai yake dubawa ba sai doguwar maganar da zai yi da su, kuma ya tabbatar duk wanda ya kira sai ya tambaye shi ya aka yi, ya ake ciki, me ya faru, me zai faru. Don haka ya yanke shawara ya kuma rubuta saƙo ya haɗe dukkan lambobin nasu ya aika musu. Kowa na inda yake wannan saƙo ya shigo na su zo gida yanzun nan, za su wuce gidan Rumji, Hajiya Fatime ta rasu. Duk ba su yi mamakin ganin saƙon ba saboda ganin wanda ya turo shi. Cike da jimami kowa ya antayo motar shi ya nufo gidan. Kamar haɗin baki sai ya zamana babu wata tazara tsakanin zuwan nasu, kuma kowa ɓangaren su yake nufa don ya shirya, babu mai tunanin aiki gobe tunda dama Asabar ce. Sa aka yi Junaid zai shiga ɗakin shi, Amar kuma ya shigo falon. Nan Amar ke tambayar shi, "To wai yanzu hanya za mu ɗauka kenan?" Junaid ne ya ce, "Yanzu ba wannan ba, mu fara sauran kimtsawa dai, daga nan sai mu san abin yi, don ka san gidan nan akwai 'yan gaggawa da yawa, babu wanda zai jira mu idan." Fitowa Ammar cikin baƙin yadi shara-shara har ana ganin farar rigar shi yasa suka yi shiru suka kalle shi kamar dai kullum, fuska a tamke ya kalli Junaid ya ce, "Su waye 'yan gaggawa a gidan nan?" Juya Ammar ya yi Ya nufi ɗakin shi yana faɗin, "Na gode Allah da ya sa tambayar nan taka ce, ɗan uwa, fatan alkhairi." Junaid kuma murmushi ya ce, "A haba dai soja, cewa ne da yake gidan nan akwai." Da gudu ya shige ɗakin shi ya rufo ƙofar daga ciki yake faɗin, "'Yan gaggawa na ce, kuma kai ne farko, sai wannan kawun naka." Mahaifin shi kenan Colonel yake ko me ma. To, masu sauraro, nan za mu dakata. Ni Mama Mai Yubba nake cewa mu wani lafiya.